أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan safiya da muke fatan Allah ya sanya mata albarka, muna ƙara ba wa ‘yan uwa haƙuri tare da kuma fatan da mu da ku gaba ɗaya za mu ci gaba da addu'a, musamman waɗanda suke ta kiraye-kirayen waya akan halin da ɗan uwanmu Malam Yusuf yake ciki. To muna fata da mu da ku za mu taru mu ci gaba da addu'a tare da fatan Allah ya fito mana da shi cikin aminci, wanda kuma muna kyautata ma Allah zato akan wannan al'amari da kuma sauran al'amuranmu ma gaba ɗaya. Insha Allahu wannan abu ya kusa zuwa ƙarshe insha Allahu. Sai dai ɗan tsokacin da nake so na yi kaɗan shine akan mutane da suke ta kiraye-kiraye zuwa ga wai malaman sunna. Idan an ce malaman sunna, ba ana nufin malaman Dutsen Tanshi Majalis kawai ba, malamai da suke nasabta kansu da sunna gaba ɗaya, cewa gashi 'yan bid'a sun yi amfani da influence da suke da shi a wajen jami'an tsaro ko a wajen gwamnati ko dai wani abu mai kama da haka, suna ƙoƙarin cin mutuncin ɗalibi daga cikin wato ɗalibai na sunna. To sai mutane suke gani ya kamata a ce malaman sunnan nan sun fito sun yi ca akan wannan al'amari, sun tashi sun tsaya, ko da kuwa suna ganin suna da saɓani da shi Malam Yusuf ko kuma suna da saɓani da majalisin da Malam Yusuf ya fito. Abin da muke so ‘yan uwa su ƙara fahimta shine, wai shin Malam Yusuf ɗin nan kan a ina aka san shi ne? Malam Yusuf ɗin nan an san shi ne a Dutsen Tanshi Majalis. Dutsen Tanshi Majalis ɗin nan majalisi ce da ta kafu ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, wanda kowa ya san haka. To da Allah ‘yan uwa, tambayan da nake so na mana gaba ɗaya shine, shi kan shi dakta wanda dukkanmu muna alaƙanta kanmu da shi ne, washin waɗannan malaman da kuke ta kiraye-kiraye akan cewa su shiga case ɗin ɗalibinsa, shi kan shi daktan yaya ya ƙare da waɗannan malaman? Sun shiga nasa case ɗin? Shi kansa dakta daga cikinsu ne fa aka samu wani wanda lokacin da ake ƙadiyyan dakta ɗin nan har ta kai ga an kai shi prison so biyu, bayan an kai shi prison so biyu ya zo ya yi hijira, aka samu wani daga cikin malaman nan wanda yake nasabta kansa da sunna ko ma yake nasabta kansa da ƙungiya, yake cewa gwamna yana jin maganansa, idan da zai yi magana wa gwamna akan wannan issue ta Dr. Idris Abdulaziz, da wallahi kamar yankan wuƙa da an gama wannan maganan kenan. Amma tare da haka shi wannan malamin yake cewa ya yi shiru ne kawai saboda a bar dakta ya ɗan ji jiki tukunna. To idan har da a samu waɗanda za su ce a bar Dr. Idris Abdulaziz ya ji jiki akan matsala da aka samu tsakaninsa da gwamnatin jihar Bauchi, idan har da su faɗi irin haka akan shi dakta, to yaya kuma kuke tsammanin cewa wai waɗannan ne wani abu da ya shafi wani wanda yake da alaƙa da Dr. Idris Abdulaziz, wanda ta iya yiwuwa dama ya tsole musu ido, ya takura musu, suna jin haushinsa, sun yi rasa yadda za su yi, yanzu an samu wanda zai iya amfani da wata dama domin ya ci mutuncinsa, kuma shi ne kuke tsammanin waɗannan malaman za su zo su shiga wannan case ɗin? Ai ba za su shiga ba, ai ba za su shiga ba. Amma ko su shiga ko kar su shiga, da mu da shi gaba ɗaya gatan mu Allah, kuma Allah nan zai tsaya mana, Allah nan zai mana abin da muka roƙe shi da ma wanda ba mu roƙe shi ba, wanda ya dace da mu insha Allah. Don haka insha Allah mu ƙara kwantar da hankali, komai zai wuce. Wannan al'amari in Allah ya yarda za ta wuce, sai dai kuma wucewanta ba shi yake nuna cewa ba za ta sake faruwa ba. Da ni da kai da shi Malam Yusuf, duk wanda yake kan wannan tafarkin to ya sani cewa a koyaushe irin haka za ta iya faruwa da shi, ko ya sani ko bai sani ba, irin haka za ta iya faruwa da shi, ko ya sani ko bai sani ba.
Wanda shi kanshi Malam Yusuf ɗin ma wannan ba wai shi ba ne na farko, ba shi ba ne na farko. To don haka abinda Malam Yusuf ya fi buƙata a wajenmu shine addu'a. Masu ƙoƙari kuma suna nan suna ta ƙoƙari, tun daga kan malamai da sauran 'yan uwa ana na ana ta ƙoƙari, tun daga kan malamanmu a Dutsen Tanshi majalis ɗin, daga kan su kansu dattawan majalisin zuwa malamai, Malam Aliyu Abdullahi Adamu, Malam Jamil, Malam Mujaddid, Malam ainihin wato Suleiman Manzo da sauransu, dukka kowa yana iya ƙoƙarinsa, da sauran waɗanda mutane ne da kai tsaye kowa ya san suna da alaƙa da majalisin, irin su Malam Abdulmalik yana ne yana iya ƙoƙarinsa akan wannan al'amari. Akwai Malam Abdullahi a sarkin yaƙin Katsinawa, shi ma yana ne yana iya ƙoƙarinsa akan wannan al'amari da sauransu. Na kawo wannan maganar ne saboda rubutu da na ga wasu suna yi cewa wai a Dutsen Tanshi majalis an zuba ido an ja an yi shiru, wai babu wani abun da aka yi. To gaskiya yana da kyau mutane, bai kamata mu dinga magana akan abun da bamu da ilimi akai ba. Abun bai ma kama hankali ba a ce an kama wani wanda yake da alaka da Dutsen Tanshi majalis, irin alakan da Yusuf yake da shi da wannan majalisin, kuma a ce wai an zuba ido an yi shiru. Duk waɗannan da na lissafo muku, kowa yana iya ƙoƙarinsa daidai gwargwado, kuma insha Allahu wannan al'amari ya kusa zuwa ƙarshe insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ya kare mu da sharrin masu sharri da makircin masu makirci, ya haɗa kan musulmi akan alkitabu was sunna. Allah kuma ya gafarta wa babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Allah kuma ya gafarta wa sauran malaman sunna waɗanda Allah ya karɓi rayuwansu, waɗanda suke raye suke ƙoƙarin karantar da gaskiya ba dare ba rana. Allah ya ƙara musu kariya, Allah ya ƙara musu kariya, Allah kuma ya ƙara musu taufiƙi. Mu kuma ƙananun ɗalibansu, mu ma Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka, Allah kuma ya kare mu daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci. Ba wani abu ba ne dan an kama ka akan wannan tafarki, ko da kuskure ka yi ba wani abu ba ne, saboda harka ne ta addini, kuma dama kowane ɗan adam mai kuskure ne. Wai in ma kuskure ne misali, tunda ba a gidan giya aka kama shi ba, ba a gidan karuwai ba, ba a wajen sata ba, ba wani abu makamancin haka ba. An kama shi ne don ya yi wata magana wanda wannan maganan kai tsaye magana ce ta tauhidi. Kai tsaye wannan maganan magana ce ta tauhidi. A ce wanda yake so ya yi mutuwa irin na wani wanda ya cika da kalmar shahada ya danna ɗaya, wanda yake so ya yi mutuwa irin na wani wanda ainihin ya mutu da diwani, waƙan wani ɗan iska, ya danna biyu. Ai tauhidi ne, wata saƙo ne ake isarwa masu hankali. Shi yasa dama shi Malam Yusuf ɗin ya tsole musu ido, ya tsole musu ido sosai sosai. To Allah ya kare shi daga makircin su, kuma insha Allahu komai zai daidaita in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.